Assalamu alaikum, da fata an tashi lahiya, ya azumi? To Allah ba mu da ibada da muke yi. An ga cewa cybercriminalité, le parquet à la recherche de l'auteur d'un audio concernant des propos de nature à troubler l'ordre public suite à l'attaque du convoi militaire par l'axe Tabarkat Arlit. Donc wannan wanda ya audio wanda an ga ta yawo da shi ko ta ina, yanzu le parquet d'instance ya saɓi da ta yi. Ya saɓi da ta don kusan kullum muna haɗi bisa ga la loi sur la cybercriminalité. Mutum bai da droit da shi wata magana, shi waɗi wasu abubuwa. Bai dan ka taushe audio ka waɗi yadda kake so. To yanzu gashi nan ana nema ne, kuma mu kanka mu kullum muna haɗi cikin gudu a bar kawo mugun ji da mugun gani. Mu mun ga ana yawo da audio nan, dama mun ga namu lissafi mun ce wata za ta faru, tunda audio wanda ya yi bai da wata masanarwa bisa ga abin, kuma ya nuna kamar shi dai abin da ya bai sa dan shi troublant l'ordre public na, tunda an gaji da audio ne, an gaji da débat, an gaji da mina na. Don yanzu ga shi ana ba da ta, kuma ko shi na sai an kan mai. To Allah ya sa alheri. Kuma ça il sera frappé par la rigueur de la loi, tunda déjà la loi akwai sur la cybercriminalité, an ka ce prison ina ganin de 6 mois à 3 ans, sannan akwai amende ko da miliyan 1 zuwa miliyan 5 nan. Muna gaida kwa da kwa Abdulkarim da Bijan, merci. A rinka sana abin da ake faɗi da abin da ake wallafa.